Abin da ya shahi ku, ku zo ku kare ƙasar ku. Ga munan cikin Libi, muna nan muna ta ganin arka ne, muna dako, ana kama mu, ana liƙiya, ana liƙe mu. Kullum sai an kama, kullum sai an kama. Har kuka liƙe Mali. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan Nijar, 'yan ƙasar Afirka baki ɗayan mu, kowa da kowa, ina yi kowa fata alheri, ina gaida kowa da sunan shi. Gaskiya abin da yake faruwa a Afirka ɗin nan gabaki ɗayanta, gaskiya fi sabilillahi ya kamata mu 'yan Afirka mu zamna mu yi tunani da kanmu. Ya kamata mu zamna mu yi tunani da kanmu. Yanzu ga shi nan ƙasashe an taru an tabka ma Mali takunkumi don saboda tana neman 'yancin kanta da kanta. To, mun ji Mali ta nemi 'yancin kanta da kanta. Mu 'yan Nijar, tsananin tsabar rashin kishi, an tashi an ce wai a rufe iyakoki tsakanin Mali da Nijar. To, yanzu tsakanin 'yan ta'adda ga da annan cikin Afirka ɗin ga gabaki ɗayanta. Shin nan Afirka ɗin ga ina na ake ƙera bindiga? Ina ake ƙera makami? Nan Afirka ɗin ga ina na aka ƙera makami? Abin dibi ku 'yan Afirka, Turawa su suke ƙera makamai, amma babu tashin hankali can gare su. Sun hi mu yawan makamai, sun hi mu komi, amma mu sabudi da ba mu da riƙon juna, ba mu ɗauki 'yan uwanmu komi ba, ba mu ɗauki yau kai ma tsaba abin da ma za ka zamana ka yi ma kanka nazari. Ɗan Afirka, ɗan ƙasa ta yi baya son ya ci gaba. Kaga abin da kawai ki takura mana. Yanzu ga shi nan liƙe iyakokin gada an kai na Mali. Yanzu maimakon a bar wannan soja ɗin a bar shi a haka nan, yanzu sai an koma can cikin Turawan nan ana yi mai manahicci a samu dai dole duk yadda za a yi a haɗa mai wata rigima cikin ƙasa ta yi. Haka za ya faru a gare mu Afirka. Don shi na Afirka ba ta ci gaba fa. Afirka abin da ya hana mana ci gaba kenan kawai. Yau cikin Afirka ga akwai dabbar da ga aihuwa bindiga? Babu ta. Babu dabbar da ga aihuwa bindigogi. Amma su can Turawa su suna ƙera abin su komi da komi, su suke ƙerowa su kwaso su kawo mana nan mu kashe kanmu. Dan saboda tsabar rashin tunani, yau 'yan ɗan uwanka ga zai ci gaba a ganin ka kai yahi ka kai bature na son haka ka zama dole dole sai ka zama bature. Ina amfanin turanci? Ina amfanin ka ce wai kai dole dole sai ka zan rayuwa irin ta Turawa? Ina amfanin wannan? Yau dan 'yan Mali sun ce za su cire Faransai cikin ƙasar su, sa yaren ƙasar su, kuma su cire su renon Faransa. Yanzu ku 'yan Afirka, in kuna da hankali, kuna da hankali ga kanku, shin wai kuna cewa ku kwaye Mali baya? Ku bari Mali ta buɗe hanya, ku ku biyo ta da baya. In tsoro, ai da zama tsoro ne gare ku. To dan shi an ka ce kuna biyar Turawa kuma ku ce ƙarya na. Shugabanninmu kuma ya iya magana yau, yau abin da yasa kake ganin mun ƙi ci gaba Afirka ɗin nan, yau fargaba take cika mana ci gaba. Yau in ka taso kana son ka ceci ƙasashen, kana son ka ce ka tallafa ma ƙasarka, ka samu ka ɗaga ƙasarka, to maƙwabtanka su za su zakkuwa su kwaye ma baya, su dai samu sai sun samu sun duk wanga abin da ke ganin shi na faruwa gare mu Afirka, mu talaka ne yake faruwa gare mu, bai faruwa ga manyan nan fa. Ba zai faru ba gare su ba. Duk jangwangwamar da sun ka jayo, mu talaka sai dai mu yi kuwan mu, mu gaji, amma su ba za su tausaya mana ba. Wallahi na rantse da shugabannin gana babu wanda ga tausayin talaka, babu shi, babu shi. Duk wanda ya ce yana tausayin talaka, har yanzu ba mu gani a ƙasa ba, ƙarya na akai, ƙarya na akai. Sannan ku kuma talaka, in kun ga mai tasowa shi na faɗa ma shugabanni gaskiya, sai ku ce a'a, wannan kame shi za a yi. Su sun kare da ba su ɗauro mu ga rana ba. Mutane na irin mu, duka hisabi ɗaya Allah, hisabi ɗaya Allah zai yi muna. Tsakanin mu da su duka hisabi Allah zai yi muna. Babu wanda ya wani ga Allah. Amma wai sai ka ce wai in ka taso kai magana wai kame ka za a yi. Su sun ka duk iyaka kamu dai, in dai ba huce na hira da talaka ba. Wallahi duk shugabannin ga wallahi ba su aihu ba, wallahi. Wallahi ba su aihu ba in dai ba su cana kiyo ma da mutane ba. Wanga abin ya zama cin zarafi, ya zama cin zarafi. Ya mun ta zama hakan ga kullum, mu ta zama cikin baƙin ciki, mu ta zama cikin kuncin rayuwa. Afirka mu da arziki da komi da muna aiki, mun yi Turawan ga wahala, mun yi Turawan ga wahala. Amma mu a ƙasa, mu a baya, a ce ƙasashen mu sun yi arziki. Kai ko dai ma a rena mana da wayo a ce wai Nijar ita ce ta biyu a duniya, ita ce ta biyu ga Iranian, wai a zaka wai a ce wai ita ce ta biyu jama'a. Kai wallahi gaskiya a rena mana ma wayo wallahi. Abin da za ka mamaki, na rantse da Allah Afirka ɗin ga, wai ka ga wai shugabannin gana mu wai a ce to su yanzu sun ce a ɗora hura hula. To.
To shi farar hullan, shekara nawa farar hula tana mulkin mu? Ba musu mulkin farar hula, ba musu. Ba musu, a bari soja ya hiddo ma Mali incinta. Ya hiddo ma talaka Mali incinta. Ya a bari mana. Dole sai ka liƙe iyaka. To me ya bata? Menene kake bata in ka liƙe iyaka, mi kake bata? Allah ne ke komi, Allah ne maliki yawmiddini, shine yake yi ma komi. Ku liƙe iyakokin naku. Ku bari ku ga wani ikon Allah. Sai kun ji kumyar wanga abin da za ku yi wallahi. Wallahi kun ji kumyar ma wanga abin ma. Tun yanzu kun ji kunya wallahi Allah. Kun ji kunya wallahi Allah. Shugabanni. Wanga abin da bai yi daɗi ba wallahi, bai yi kyawu ba wallahi Allah. Ya za a ca wai Turawa, wai kullum muna baya ga Turawa, muna bauta, muna komi, dole dole sai mun zama na ƙarƙashin su. Su sun haka mana bala'in nan. Yau Afirka ga ina na aka ƙera bindiga? Su sun ka kawo mana shi fa. Ina na aka ƙera bindiga? Ina na aka ƙera ta? Daga nan na shugabanninmu ya kamata ku tsaya ku yi nazarin wanga abin, ku tsaya ku yi nazarin wanga abu saboda Allah da Nabi. Su sun haka mana wanga bala'in har ya kai haka. Su sun haka kudeta. Su suke ka kudeta, su hau da wanda suke so, su hau da su ba wasu can su ce kawai. Wanga abin ba zai taɓa ƙariya ba fa. Idan an ce farar fulla na zai riƙon mu cikin ƙasashen gana mu, wallahi na nutsa wanga abin ba zai taɓa ƙariya ba. Ƙarya na su ce yana ƙariya. Shekara da shekaru wallahi farar fulla suna riƙon mu, har yanzu mun ƙi ci gaba. Dan saboda farar fulla tsoro gare, tsoro. Soja ya ce zai riƙon ƙasa tai, ina ruwanku da Mali? Akwai abin da ya shahi ku, ku zo ku kare ƙasar ku. Ga munan cikin Libi muna nan muna ta ganin arka ne, muna dako, ana kama mu, ana liƙiya, ana liƙe mu, kullum sai an kama, kullum sai an kama. Har kuka liƙe Mali iyaka, ku liƙe ƙasashen ku, ku ba matasan ƙasashen ku aiki. Wanga uranium ɗin da ake gina, tun da ake gina uranium ɗin har yanzu ba a taɓo, ba aka taɓa. Kamata ya ce uranium ɗin da ake gina, a buɗe matasa wasu harkoki can, wasu ayyuka can daban, su ta gina haƙo. A samu dai gina haƙo ma ya yi wanga kame kame da aka yi mana Libi. Na rantse da Allah a samu gina haƙo ya yi wanga kame kame da aka yi mana Libi. Tsakanin Allah ku. Wanga abin ya zama cin zarafi. Ya zama cin zarafi. Hakan ga za mu ta zama kullum Turawa suna taka wai mu a ce muna da arziki. Ba ku iya ɗebo shi. Ba ku iya ɗebowa. Soja ya ce zai hidda ƙasa ta, kuma ku zaka ku ce wai za ku liƙe mai ƙasa ta. Ku liƙe. Ku liƙe. Allah na yiwo Mali, shi na yiwo mutanen Mali. Da mu da ku da ku da waɗanda a can duk Allah na yiwo mu. Ku liƙe. Kayan gabu kun ji kunya wallahi Afirka. Na rantse da Allah kun ji kunya wallahi shugabanninmu na Afirka wallahi Allah. Kuma an ce kun ce an ce an ci zarafin ku kuma wani abu. Ku ya kamata a ce to an ji kun liƙe Mali, ku yi muna wata hanyar da za mu ganin gashi nan mun gani a ƙasa. Tun da kuka mulkin Mali, tun da kuka mulkin ga farar hula har yanzu mu ba mu gani ci gaba ɗin da hunka ba. Da inda yanzu gashi nan misali, aran misali na za a yi wani cin mutunci can daban. Yanzu gashi nan misali, aral misali, abinda zaka gane cewa Afirka ga inda ba mu da haɗin kai. Ba mu da haɗin kai, ɗan ƙasa da ɗan ƙasa ba su da haɗin kai, sai Mali, Mali tana da haɗin kai. Mun gani da idonmu wallahi, mun ga zahiri. Yanzu misali, gashi nan yanzu Bazoum ya ce ya liƙe abu ga ya liƙe ma Mali iyaka. To, shi kuma Mamman Usman abokin adawa tai ya taso ya ce ai su ba su goyi bayan wannan abin ba. To tsaya nan za a yi ai ta adawan nan can, Turawan sai zo nan su tura ma Mamman Usman ciya awo shi tsaye bisa ga bai reda ba. Can a turo wasu, su kuma nan wasu wajen Bazoum sai a turo a zaka a ce musu ku ce shi ce shi wannan bai son shigi bisa mulki ne. Shi kuma nan Mamman Usman a zaka a ce mai kai wannan abin da president ɗin ku yake yi ba abin ƙwarai na ba. Kullum bisa ga haka muke. Kullum bisa ga haka muke. Mu kuma har yanzu mun ƙi ganiya. Sannan su shugabanni su ci da daɗi, su sha da daɗi, kore suna cikin sanyi, suna su kwanta lafiya, ana gadin su, hankalin su kwance, ba wani fargaban wani ya zo ya iske su da bindiga, ba wani, su ana tsare da su. To mu kuma talakawa mu na ake gana ma ɗaka ne. Inda tausayi, waɗanga shugabannin namu ya kamata a ce sun bari muna wannan abin haka nan kawai. Sun bari muna wannan abin ma cikin ƙasashen mu kawai.